راجعون. وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله تعالى وبركاته. صلوات على محمد وآل محمد. Insha Allah wannan jalsa ta yau ita ce jalsa ta biyun ƙarshe, wanda kuma alhamdulillah muna godiya ma Allah ta goben ma da za ta zama ta ƙarshe ya zama na su malam suna halarci, kamar yadda tun da aka fara zama na farko har zuwa yau a wajen yan uwa dai su malam lafiya lau suke, kuma sun fito sun yi wazifarsu. Insha Allah ana sanar da yan uwa cewa gobe ne za a rufe ita wannan jalsa din. Saboda haka duk yan uwa waɗanda suka ɗan yi kamfar zuwa da waɗanda ma wasu lalura ta sa ba su zo ba, to ana gayyatar su wajen khatama da in Allah ya kai mu gobe.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. السلام على الحسين، السلام على علي بن الحسين، السلام على أصحاب الحسين، السلام على أولاد الحسين، السلام على الأرواح التي هلت بساحته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله كما إذا كسر جلسة تقصد كرشي كنا إن شاء الله. Muna fata Allah ya amfanar da mu, ya ba mu, ya sa mu cikin ceton Imam Husaini da kakansa da jikokinsa insha Allah. Jiya mun tashi akan cewa wannan jalasosi da muke na wannan shekara ta 1442, mun tashi akan cewa an raba rana, wanda ga wannan runduna ga wannan runduna, tunda dama dai in ba manta ba shi asasin karatun namu, in sake maimaita mana, shine cewa wannan kalma da Imam Hussein alaihi salam ya faɗa cewa ita ce dalilin fitarsa, to shine muke bin diddikin wannan kalmomin nasa, cewa ya fita ne domin neman gyara a cikin al'ummar kakansa, bai fita don girman kai ko fin ƙarfi ko wani mai ko barna ba, ya fita don neman gyara a al'ummar kakansa, sannan kuma yana so ya umarni da kyakkyawa ya hana mummuna. To a ƙarƙashin wannan sai muka ce to wai menene ma tun asali ya lalace, kuma suwa suka lalata? To shine ba muke ta bin diddigin wannan, shine muke ta bin diddigi har karatu ya kawo mu cewa magashi ma har an raba rana, al'azaru qabla al-harb, to kowa ya kawo uzurinsa. Wata kofin nisbi min Jumada al-akhirah, a cikin 15 ga watan Jumada al-akhirah, shekara ta 36 kenan, ranan Alhamis aka suka haɗu aka raba rana. Sai Imamu Ali ya kira cikin rundunansa da sansaninsa, ya ce la yarmiyanna rajulun bi sahamin, kar wanda ya harba kibiya, wala ya tsana bi rumhin, kar wanda ya soki wani da mashi, wala ya zarbu bi sibin, kar wanda ya zara takobi ya saru wani, wala tabda'ul qauma bil qital, kar ku fara ma mutanen nan da yaki, wa kallimuhum bi aldafil kalami, ku yi magana da su mai sassaukar magana mai laushi, ku lallashe su su bari, ku lallashe su a fasa, ba muna son a shekar da jina ne ba ne, saƙon musulunci ba na zubar da jini ba ne.
Sakon musulunci na rayar da mutane ne. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha, istajibu lillahi war rasul lima idza da'akum lima yuhyikum. Ku karɓa ma Allah da manzo lokacin da ake kiran ku, suke kiran ku zuwa ga abin da zai rayar da ku. A wurin yaƙi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi na cewa aqillul qatala mastabatum, ku karanta kisa gurgurun yadda za ku iya, wato kar ku saki jiki ku ta kashe kafirai. Wannan fa yaƙin kafirai ne, tsakanin musulmi da kafirai ana yaki, kowa na son ya ga bayan kowa, su kuma suna son ma ƙarshe ma dai su ga bayan annabin baki ɗaya ma. Manzo Allah ce aqillul qatala mastata'tu, ku karanta kisa daidai da za ku iya. Saboda haka idan mutum ya faɗi ƙasa, kar ku ƙarasa shi. Idan ya zuba a guje, kar ku bi shi. Idan ya ɗaga farar tuta, ku karɓe shi. In ya shiga wurin bauta, ko ma bautan menene, in dai wurin bauta ne da mutane suke yarda su girmama wurin bautan nasu, to ku ƙyale shi. Kar ku kashe mata, kar ku kashe yara, kar ku yanke itatuwa masu 'ya'ya, amma ba laifi ku ci 'ya'yan itacen, amma ku yanke itacen daga tushensa a yi asaransa baki ɗaya, kar ku yi haka nan. Kar ku ɓallo dam ya share gari, kar ku sa wuta, kar ku ƙona gonaki. Musulunci ba ya zo barna ba ne, ya zo gyara ne. Wannan kuma kiya ne wanda suke son su kashe annabi, su ne aka ce kar a yi haka nan. Masu son su kashe annabi, wanda kowane ɗayan sai ya samu dama zai kashe annabi, saƙon musulunci ya tsaya. Amma ga abin da ka'ida ta nuna: kar ku kashe tsoho ko tsohuwa, kar ku yi barna a gani, kar kuma ku kashe, kar ku sassare dabbobi, kamar a daddatse masu ƙafafu ko jela ko kunnai ko wani abu. Kar ku kashe dabbobi. Musuluncin Annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wa alihi. Shine kuma Imam Ali yake aikata. Saboda haka muke ganin cewa lalle wannan darasi ko wannan karatu muna da buƙatar shi, domin mu san wa muke bi, domin biyayya ga Imam Ali biyayya ga annabi shi. Faɗa da annabi ya ce ana silmun liman salamakum wa harbun liman harabakum. Shi kashin kansa manzo Allah ya ware shi, ya ce harbuka harbi wasu da muka silmi, wanda ka zauna da shi lafiya ni ya zauna da ni lafiya, wanda ya yaƙe ka ni ya yaƙa. Kuma dukkan da kai da zuri'an ka baki ɗaya, wanda ya yaƙe ku da ni ya yaƙi, wanda ya zauna lafiya da ni ya zauna lafiya. To kaga dole mu san da wa za mu zauna lafiya. To shine ya ce ku musu magana mai raushi, fa inna hadha maqamun man ablaha fihi falaha yawm al-qiyamah. Daidai nan inda muke yanzu, wanda ya yi nasara ya ci wannan jarabawa, to ya ci jarabawa shiga aljanna, inji Imam Ali alayhi salam. Nan ne daidai nan wurin jarabawa ce, wanda ya nasara ya samu kafa shiga aljanna. Qala falam nazal wuqufan hatta ta'ala an-nahar. Mai ruwaya Yahya ibn Sa'id ya ce muna nan tsaye har tsakar rana, rana ce tsakiya. Wa nadal qawm bi ajmihim, su ko wancan rundunar Ummul Mu'minin da Talha da Zubairu, sai suka kira da sauti guda ɗaya, ya la Usman, a ɗauki fansan Usman, a ɗauki fansa, a ɗauki fansa. Wa Ibn Hanafiya amamana bi rabwatin ma'ahu liwa. Ibn Hanafiya kanan su Imam Hussein alayhi salam, wanda ke mahaifiyarsa daban, ita ce ma Hanafiya din da ake danganta shi zuwa gare ta, yana gaban mu bisa wani tudu ɗauke da tuta. Yace ya amiral mu'minina, wa nadahu Aliyun, sai Imam Ali ya kira shi. Qala fa aqbala alaina ya'rudu bi wajhihi, sai ya juyo fuska, sai ya fuskanto mu. Fa qala lahu Ali, sai Imam Ali ya ce ma yaquluna, me kaje suna cewa tunda kake kusa da sunan? Fa qala, sai ya ce yaquluna ya la sarati Usman, suna cewa ɗaukan fansan Usman. Farafa ya dai, sai Imam Ali daga hannayensa sama, fa qala, ya ce Allahumma kababul yawma qatalata Uthman bi wujuhihim, Allah ka kashe makasa Usman yau, ka kifas da su akan fuskokinsu. Lamma ta zahafa nasu, lokacin da mutane suka rukuni, wannan suka taho, wannan suka taho, yawmul jamal wal taqaw, suka haɗu, sai Imam Ali ya sake maimaitawa, la tuqatilu qaum hatta yabda'ukum, kar ku fara su, ku bar su su fara, kar ku fara.
Shine sunna. Wala ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. In ku ne kuka fara, to Allah zai bar ku da kawo kanku. Shi yasa da sau da yawa mukan dan da tafi yan uwa in ana ko muzahara ko wani taro ko wani abu, musamman in a ce ko jami'an tsaro za su gita, kaga wajen suna zumbur, suna ta wani yana tukuburi, suna kamar suna son har ma kila wasu ɗauki su yi jifa, wasu suna zagi. Haba jama'a, haba, haba, ba shine sunna annabi ba. Ba Allah ba haka ya koya mana ba. Jami'an tsaron nan ba su ne abokan gaban mu ba, ba abokan gaban mu ba ne da za mu huce hushin mu a kansu. Su ma mazalumai ne da ake yadda nizamin system din ke zalunta ma kai ke zalunta su. Su ma an hana su kuɗin hutu, an hana su ganin iyalansu, an taushe masu haƙƙi, an tsananta masu wurin aiki, in sun yi ritaya ba fansho ba gratuity, an kai su takura iri-iri. Yadda wannan system din ya danne su, haka mu ma ya danne mu. Yadda ake zaluntar mu, ka kuma ku gani riguna sun koke ba. Wani na gaya mana ya je wani ofishin yan sanda, wasu ko belin, kamar belin ne zai je, ya je ne. To shi kenan ana tsaye haka sai ya je, sai ga wani cikin manyan ofisin sun ya zaro wani abu cikin leda baka yana kwanciya, ya kwance sai ga kuli kuli taɓi, ya ce wallahi da shi zan kalaci yanzu, taɓen kuli kuli. Haka kawai yana ta aikin baban giwa, shekara wajen 30 yana aiki, ba gode bare na gode. In an kashe shi iyalansa su tozarta, in ya mutu ba wanda zai ce ina me ake ciki, in ya ji rauni ba kuɗin magani. Wannan nan wani wai shi bulafar, wani tsohon kwamishina ya hadarin mota, ana ta bara kuɗin da za a kai shi asibiti. Kwamishina. Wani kuma ma IG ne baki ɗaya nan kawai wata rana kawai me ya faru kawai sai a gan shi da ankwa, an kai shi kotu, an ɗaure shi, an kai shi. Yadda sai ka ga mutane suna tun zumuɗi, hayya hayya, har da zage zage, sai ba to Allah ku ƙyale su, su in sun an turo su auka mana ne, to wannan kuma wani abu ne daban. Amma dai idan ku kuka fara, to Allah zai baku da kawo kanku, sai a yi muku biji biji. Amma in su suka fara, ko da sun muku biji biji, to Allah zai taimake ku da tausayin mutane, mutane za su tausaya muku, sai an zalunci wa'annan bayan Allah. Kuma abin da muke buƙata kenan, mu zukatan mutane muke buƙata, su gane ana zalunci, abin da muke buƙata kenan, ko baka lura ba? Amma in mu ne muka fara, ko muka fara zumuɗi, ko muka fara jifa, ko muka fara zage-zage, ko muka fara cire zakka ko wani mai kama da haka, sai mutane su ga to shikenan ku je ku ta yi, Allah ƙara ce to me ne ya ce yan shi'a ne ke faɗa da yan sanda, shikenan ko magana ta gare. A gano in suka kawo mana hari, Mr. Gandhi, wanda shine ya yantar da India, ya ce da yana da mutane kamar mutanen Imam Hussein, cikin awa 24 zai yantar da India baki ɗaya, cikin awa 24, saboda ya fahimci takobi jini ne yake nasara akan takobi. Ya ce to kuma da yana da irin wannan zakakuran mutanen da su zai amfani har jini ya amfani ya yanta India cikin awa 24. A mutane suna da hankali, mutane na da hankali, ko ba lura ba, mutane na da hankali. To ashe kaga sunna shine la tabda'uhum, ba ku za ku fara ba. In kun fara musu Allah zai cire hannunsa ya ƙyale ku. Amma idan su suka fara, sai Allah ya taimake ku da goyon bayan mutane da tausayin su, su kuma sai ya zama sun faɗi, tunda dama suna muku abin da suke muku ne don samu goyon bayan mutane, to sai su rasa goyon bayan mutane, sai ya dawo kanku. Allah bai taimake ku ba. Ya la tuqatilul qauma hatta yabda'ukum, kar ku fara, su za su ku bari su fara. Fa innakum bihamdillahi ala hujja, mun gode ma Allah bisa hujja muke, inji Imam Ali, muna bisa hujja. Wa kafakum anhum hatta yabda'ukum hujjatan ukhra, in suka fara kuma mun ƙara samun hujja akan su. Wa idza qataltumuhum, in kuma har yaƙi ya rincaɓe, wala tujahizu ala jarihin, wanda ya faɗi da rauni ku ƙyale shi, kar ku ƙarasa shi, kuma kar ku ƙara girman raunin, kana cire hannunsa na rage lage, ka cire hannun, ƙyale shi. Wa idza hazamtum fala tattabi'u mudun, wanda ya zuba a guje kar ku bi shi. Wala takashfu awratan, kar ku je tantin matan su ku leƙa ku ga me suke ciki. Wala tumassilu bi qatl, wanda kuma ya riga ya mutu kar ku ji haushi ku cire masa hanci ko ku cire masa yatsa ko ku cire masa kafa ko ku huda masa ciki.
Wa idza wasaltum ila rihalil qaumi, in har abin ya kai kun kai rundunan su sansanin inda iyalan su suke, wala tahtiku sitra, kar ku daga ko labule, kar ku daga balle ku ga wa ke ciki. Kun ji wannan shine adabu na Islam. Ko labule kar ku daga, ballantana ya zama da kun to dama duk kuna ba. Ko labulen ɗakin wata kar ku daga. Wala tadkhulu daran, kar ku shiga gidan wani, tunda a gari ne, a garin Basra ne. Wala ta'khudhu min amwalihim shay'an, kuma kar ku ɗauki dukiyar kowa, ko ni kar ku ɗauka. In banda na cikin runduna, wanda ya zo da takobi a ƙwace, wanda ya zo da sanda a ƙwace, wanda ya zo da mashi a ɗauka, wanda ya zo da salka ta zama ganima. Amma gidajen su ba za a bi su a kwashi kayan su ba. Wala taqrabu min amwalihim illa ma tajidunahu fi askarihim, kar ku kusanci dukiyoyinsu sai abin da kuka zo da shi nan wurin yaƙin na makamai, au qura'in, ko kuma dabbobinsu wanda suka zo da, ko bawa ko baiwa. Wa ma siwa zalika huwa dawratun, abin da ba wannan ba kayan gado ne, a bar mai magada su gada. Ala kitabillahi, kuma haka wannan shine littafin Allah. Wala tuhayyiju imra'atan bi adal, kar kuma ku farma wata mace da cutarwa, kar ku cutar da kowace mace, wanda suka zo da matansu na gari, da wanda suka zo su kallo, da wanda suka zo da su, kar ku cutar da su. Wa in shatamna a'radakum, ko sun zazzage ku, kar ku ce musu komai. Ko sun zage ku, kar ku ce musu komai. Wa sababna umara'akum, ko sun zagi shugabanninku, wa sulaha'akum, da malamanku, kar ku ce musu komai. Ba ruwanku da su. Fa innahunna du'aful quwa wal anfus wal uqul, saboda su raunana ne, suna da rauni. Wa laqad kunna nu'maru bil kaffi anhunna wa innahunna la mushfiqatun. Kun san manzo Allah yana umarnin mu kada mu afka masu lokacin suna mushrikai. A mushrikan su ma annabi ya hana a farmaki mata, ballantana matan musulmi, saboda an samu rashin fahimta. Wa in kana rajul yatanawalu al-mar'ata bil hirawa wal jarida, sau da yawa ma mutum zai ɗauki sanda ko kuma abin dabino, iccen dabino, ya farmaki mace ba, ya tsorata ta da shi. Fa yu'ayyiru biha aqibahu min ba'di, ay majikokinsa gori har abada. Ya kala da haka, haka al'adan Laraba. Idan mutum ya buge mace sai a ce masa gori. Ni je neman aure a ce wannan dan gida, a ce ai gidan wannan ne wanda ya taba marin matarsa, ce wa zai baka mata wannan? Shikenan kuma kun kashe gidanku. Ina masu bugun mata? Ko da ke ba su a barazu ko? Hau, ka ji sosoci. To ba ku aka tambaya ba, ba ku aka tambaya. To gaskiya in kana bugun mace kayi abin kunya, kuma lalle ai maka gori. A ce maka kai da ke bugun mata raggon maza mai bugun mata, raggon maza mai bugun mata. Eh, raggon maza mai bugun mata. To ka ji sunna annabi. Manzo Allah har ma akwai mai ci masa kwala, ta riƙe masa riga gaggar. Ce kai ne kake ce mutane kai annabin Allah ne? Sai wata mata ta shigo ta ce, manzon Allah kike ma wannan? Sai ta ce ƙyale sai su ne mana abin da yafi wannan, abin da ya wuce wannan ma ana mani, ƙyale su. To kaji mal, amma bai mare ta ba. Na ga ana nuna nan yatsa. To shi kenan. قال ابن عاصم وغيره إن عائشة قالت, sai Ummul mu'minin Aisha ta ce, nawuluni kaffa min alhasati, ku bani, ku ɗebo min ƙasa na tsakuwa, ku ɗebo ƙasa, aka ciko tafi da tsakuwa. Wa hasafat biha wujuh ashabi Ali, ta watsa ma rundunar Imam Ali. Wasahat, ta magana da ƙarfi, bi ala sautiha, shahatil wujuh, tir da fusakunku. To haka manzo Allah ya yi ma mushrikai ko? Mushrikan Badar ne ko Uhudu? Badar ne. Manzo Allah ya bi ƙasa ya watsa, ya ce shahatil wujuh, ya watsa musu duk ta shiga cikin idanunsu. Shi Allah ta ce wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Shine wannan. A ba Hunaini, Hunaini ba Badar ba ne, Hunaini ne. Eh, shahatul wujuh kama sana'a Rasulullah. Ko ke a Badar da ma kamar an yi haka ne ko? Badar ma an yi haka. Haka ne? Eh? Bai baki wadai to yi kenan. Ni da tun ya mana ishtibahi. Amma nan ya ce Kama sana'a Rasulullahi yawm Hunain. Nan haka haka yake. To amma ina kyautar kama Badar da ma wani abu mai kama da wannan ya faru. Allahu a'lam. Fanada ha rajulun min ashabi Ali, cikin rundunar Imam Ali aka watsa masa kasa, sai ya ce wa ma ramaiti idh ramaiti walakin shaytana rama. Kin wurga, ba ke kika wurga ba, shaytan ne ya wurga a hannunki. Sai daga nan sai Imam Ali ya ɗauki Alqur'ani faɗa fa ya riƙa zagaye da shi cikin rundunansa, ya ce wa zai ɗauki wannan mushafin ya je ya yi ma mutanen nan wa'azi, amma za a kashe shi. Wa zai ɗauki wannan Qur'anin bakin ransa ya musu wa'azi su dawo kan hanya? Sai wani matashi ya tashi daga Kufa, alaihi qubba'un abu, yana sanye da farar riga. Faƙala ce ana faraban, sai kawai da kai bai bashi ba. Kuma kalaman ya khudh hadha al-mushaf, wa zai ɗauki Qur'anin nan ya kira su ila ma fihi, zuwa ga abin da ke cikin Alqur'ani, wa huwa maqtul, amma za a kashe shi. Sai wannan yaro ya ce ana fada fahu ilai, sai mika masa. Fada awu sai ta yi masa wa'azi, ya kira su ya ce ku zo ga hukuncin Alqur'ani. Fa kada hu ya da hulum nasu, ka cire masa hannun dama. Fa aka buhu bil sayami da Qur'anin hannun hagu. Fada ahu mai sake kiran su, fa kada wuli suna suka yanke hagu. Fa aka buhu bi sadrihi, ya hada wannan gundulmin hannayen ya matsa ga wuyan sai riƙe. Wa dima'u tasilu ala qubba'ihi, jini na kwarara kan rigarsa. Fa kutila, aka kashe shi. Faqala lahu Ali wallahi fi dima'ina wa dima'ukum, fa hamala ala al-fata wa fi yadihi al-mushaf wa qad yadahu fa akhadha bi asnanihi. A wannan ruwayan cewa akai ma haƙora ya sa ya riƙe madaurin littafin, madaurin Qur'ani ya riƙe da haƙoransa. Fa qala sai Ali, Imam Ali ya ce al'ana wajaba qitalun, to yanzu ne wajibi ya zama wajibi a yake wayannan mutanen. Sai mahaifiyan yaron tana tare da Imam Ali, ana ce mata Ummu Furaihil Abdiyya, sai ta yi ta danyi baituttuka: la umma inna la hamma inna musliman da'ahum yatlu kitaballahi la yakhshahum wa ummuhum qa'imatun tarahum ya'tamiruna al-ghayya la tanhahum. Ci ba bakin ciki, musulmi yana kiran su zuwa ga littafin Allah kuma ba su jin tsoron Allah, ga uwarsu tare da su tana suna munanan ayyuka ba ta hana su. Kada khudibat man alakin lihahum, kai masa marati ake ce marsiya. Innal fata kana min Mujashi, daga Bani Mujashi yake. Wata kaddama ahadu hadami Aisha, ɗaya daga cikin barorin Aisha yau gaba gaba, fadrabu bi sayfi wa qada yadahu, ya sare shi yanki masa hannu. Kala wa Ammar ibn Yasir yana tsakanin sahun guda biyu, tsakanin sahun wa'annan da sahun wa'annan. Sai magana ya ce ayyuhan nasu ma an sabtun nabiyakum, ba ku yi ma annabi adalci ba. Kafaftum utaqa'a tilkal huduri, kun adana matanku a gidaje. Wa abrastum aqilati hulis suyut, kun fito da masoyan shi zuwa ga takuba. Wa Aisha ala jamalin fi haudacin min dufufin, ita kuma Aisha tana tsaye kan raƙumi wanda aka yi masa shimfiɗa, aka yi masa shimfiɗu. Wa albasuhul masuh, aka sa masa fata mai gashi masu, wa juludul baqari, da fatu irin na shanu. Wa ja'alu dunahu al-lubuda, aka sa wannan akumari. An sa akumari ko abin da ake sa bayan jaki a dora kaya, wannan shimfiɗa mai laushi. Ana da sai Ammar ya ce ila ma za ta da'ina ni ummul mu'minin, nan me kike kira na zuwa gare shi? Ta ce ila talabi da Usman, ka zo mu haɗu mu nemi jinin Usman. Fa qala, sai ya ce qatalallahu fi hadha al-yawm al-baghi wa talib ghayr al-haqq, wanda duk yayi zalunci yau Allah ya kashe shi, wanda ke neman haƙƙin da ba nasa ba shi ma haka. Sannan ya ce ayyuhan nasu innakum la ta'lamuna ayyuna al-mumari'u fi dam Usman, jama'a kun san suwa suka haɗa kai suka kashe Usman. Wa tawatara alaihi ar-rami wa tasala, daga nan sai kawai kibau da jefe-jefe suka rufe shi. Fa harraka farasahu, ya juyo da dokin sai ya motsar da shi, ya ƙyale su, ya tafi ya ƙyale su. Fa qala ce ma za tan tadur ya amiral mu'minina, ya amiral mu'minin, ake jira ga waɗannan mutanen? Ai wannan mutanen ba komai illa a yaƙe su.
Walaysa laka inda alqawmi illa alharb, yaki kawai ya rige da waɗannan mutanen. Farama ashabul jamal askar aliyin bin nabli ramyan shadida, mutanen raƙumi, mutanen jamal suka wuce wurgo kibau a cikin sansanin Imamu Ali mutatabi'an ba yankewa. Fa dajja ilaihi ashabu, jama'an Imamu Ali suka ce ya amiral mu'minin, akaran nasu hamuhum, kibausu sun raunata mu, kaga abin da suka yi mana ya amiral mu'minina. Waji a darjan ilaihi wa innahu lafi fusqad lahu sagir, yana cikin wata irin rumfa sai aka zo mashi da wani mutum an kashe shi. Wakila hadha fulanun karkutil, kaga ga wani ne wannan, kaga an kashe shi. Fa qala, sai ce Allahumma shahad. Thumma qala abiru ila alqawm, ku ba su hamzari mutanen nan. Ya kamata mutane su fahimci musulunci, ya kamata mutane su fahimci addini. Saboda bambancin, saboda ka bambanta da mutum da ra'ayi sai ce a kashe ka. Malamai, malami ya buɗe Qur'ani ya karanta, ya buɗe tafsiri ya karanta, ya buɗe littattafai ya karanta, amma saboda bambancin ra'ayi, kai ka fahimci wani abu daban, shi ya fahimci wani abu daban, kai kana wata mazhaba, shi yana wata, kai kana wata ɗariƙa, shi yana wata, zai ka kashe ka, ya ba da fatawa kisa, wai jinin ka ya halarsa. Imamu Ali gashi an zo da zalunci za a yaƙe shi, an kashe mai mutum, an ka an aje mashi, aka ce gashi an kashe wannan, shi ku ƙara masa uzuri. Wannan shine musulunci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Ba musulunci in ba ka tare da ni dole in kashe ka. Musulunci yan izala wasu, amma ba kowa da kowa ba. Musuluncin wahabiyawa, ko ka yi ne ko ka mutu, shikenan. Saboda gaskiya ta aka ce shi kadai shine annabin baya da aka yi mawahayi. To kun ji musuluncin amirul mu'minina. Saka ɗaukan matakai wurin tafiyar da al'amura ba gazawa ba ne, ba ragwanci ba ne, ba gazawa bace, ba ragwanci ba ne, addini ne. Ba addinin kisan kai muke ba. Ku ƙara masu uzuri. Sun ma kamar Abdullahi bin Badil fa wuce da rajulin akhar, sai aka kawo wani mutum kuma na biyu. Fakila aka ji haza karkuta da ya amirin mu, wannan an kashe shi. Fa qala Allahumma shar, Allah kai shaida, rizu ila alqawm, ku ba su uzuri. ثم قبل عبد الله بن بديل، سي عبد الله بن بديل يزو ابن ورقاء الخزاعي، وهو من أصحاب رسول الله، cikin manyan sahabban manzon Allah. Ya amiru akahu, ya rungumo dan uwansa Abdurrahman bin Badil, kada asabahu sahamun baka da kibiya ta harbe shi ta kashe shi. Wa ba ku bayar da Ali, ya aje shi gaban Imam Ali. Fa qala ya amiral mu'minin, hadha akhi karkutul, kaga dan uwana an kashe mani. Fa inda zalika askarja Ali, sai Imam Ali ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wada abi dir'i rasulullah, ce ina sulken manzon Allah, aka kawo mashi yasa zatul fudul, sunan sulken kenan. Fa da bisa fadallat, manzon Allah ya dara ya fi shi tsawo, yana zuba sai kasa ta zuba a kasa, ya tattara ya hada da cikin shi ya daure. Wa hazama wasahu bi imama, ya sa kyallar rauni ya daure tsakiya. Wa taqallada zalfa qari, ya rataye wannan takobin nasu zalfiqa. Wa rafa ila ibnihi Muhammad rayat rasulullah, sai ɗauko tutar manzo Allah ya ba Muhammad bin Hanafiya. Wata bakar tuta, wato warafu bil uqab, sunan ta kenan uqab. Wa qala li Hasan wa Husayn, ya ce ma Hasan da Husayn, innama rafa'tu rayata ila akhikuma wa taraktukuma limakanikuma min rasulillah. Ko ku ga ban ba ɗayan ku tuta ba saboda matsayin kurin manzon Allah, shi sana ba dan uwan ku.
على محمد وآل محمد. صل على محمد محمد.
Wato wata taska ce ta ci gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku ne ci gaban zuriyar manzon Allah, saboda ka sai ban ba ku ba, sai aka keɓe su daga shiga wannan. Ai lokacin da aka ce, ina jin ko a Badar ne, akwai ɗaya daga cikin manyan sahabban manzon Allah dai ya zaburo da takobi, manzon Allah ya ce mace ina bin suka adana mana ranka, muna buƙata, koma kai koma. Ya kamata mutane su karanta addini, su san meye addini. Addini ba da ka ake ba, ba ra'ayi ba ne, ba tunzura ba ne, ba tunzuri ba ne, ba fushi ba ne da kartar kasa.
Addinin musulunci ba tunzuri ba ne, ka'idodi ne rubutattu annabi ya zo da su. Wa innaha, sannan sai ya ce thumma innahu rakiba duldul, sai ya hau taguwa wannan alfadara, ana ce mata duldul, bagalatu rasulullah, taguwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, saboda Muqawqis ya aiko manzon Allah daga Iskandariya, sarki Iskandariya. Ta rayu, ta yi tsawon rayuwa har lokacin Muawiya tana nan. Wannan kenan. Wadafa Aliyun ala ashabihi, Imam Ali dinga shiga sahu sahun mutanen sa, ya shiga wannan sahu ya kai ƙarshe ya dawo yana karanta am hasibtum an tadkhulul jannata wa lamma ya'tikum mathalul ladina khalaw min qablikum masarhum al-ba'sa wa dharra wa zulzilu hatta yaqula ar-rasul wal ladina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrullahi qarib. ثم قال sannan ce abridillahu alaina wa alaikum as-sabr, Allah ya kimsa mana haƙuri mu da ku, wa azzana wa lakum an-nasr, Allah ya ba mu wannan taimakon sa mabuwayi, wa kana lana wa lakum zahiran fi kulli amrin, ya zama shi ke taimakon mu a dukkan al'amari. Da Imam Ali gama wannan magana, falamma tawaqafu Ali, kharaja Ali ala farasihi fada Az-Zubair, sai Imam Ali ya hau doki takin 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 ya je har wurin rundunar, fata waqafa ya tsaya. Fa kala ya ce, Imam Ali ya ce, ya Zubairu, ma ja'a bika, me kawo ka? Qala anta, kai na zo saboda kai. Wala araka li hadha al-amr ahlan, kai baka cancanci wannan matsayin da kake kai ba. Wala aula bihi minna, mu muka fi cancanta fiye da kai. Fa qala lahu Ali, sai Imam Ali ce, lasta lahu ahlan, kai ba ahlin wannan makamin ba ne, ba'da Usman radiyallahu anhu. Qad kunna na'udduka min bani Abdul Muttalib, mun ɗauka kai kana cikin zuriyar Banu Abdul Muttalib, hatta balaga ibnuka ibnu su, sai da ɗanka mugun ɗanka ya girma Abdullahi, fa farraqa bainana wa bainaka, sai shiga tsakaninmu da kai. Shi dan Safiya ne, Safiya binta Abdul Muttalib, dan gobban manzon Allah ne Zubair. Ana ce mashi hawari, hawari Rasulullah, ko ba lura ba. Sannan kuma sai da ɗansa Abdullahi bin Zubair ya girma sai ya shiga tsakani. Kuma ranan da suka shiga gidan Sayyida Fatima suka ki mubaya ga Abubakar, ai shi yana daga cikin wanda suka ba da kariya, suka ce sai in dai ba alza'in ba sai dai a mutu. Shi Zubairu yana ciki. Sai ɗanka ya girma ya raba tsakaninmu, wa azzama alaihi asha, wato ɗan ɗan kuka kenan mai jama uwarsa jifa. Eh, ana zanne lafiya shikenan, yanzu kuma ya lalace, yanzu ya lalace har ya girma gabansa. Fa zakara anna nabiyya marra alaihi ma fa qala li Ali, ya ce ka tuna wata rana muna tsaye da manzon Allah, ka zo ka wuce kusa da mu, muna tsaye kai muna magana da kai, sai manzon Allah ya zo sai ya gan mu, sai ya mana murmushi, sai ne masa murmushi, sai kai wata magana manzon Allah mai da maka martani, ka ce kai shi Ali dan Abi Talib ya cika jin kansa. Sai manzo Allah ce shiru, kar ka ƙara ce masa haka nan, zaka yake shi kana azzalumi, zaka yake shi a lokacin kai azzalumi ne. Sai ya tuna masa, ya ce ka tuna wannan lai qatilan laka huwa laka zalimun, ka tuna abin da manzo Allah ce zaka yake ni a zalunci. An sarrafa an huzli, jin wannan magana sai kada lizamin dokin sai ce na fasa yake, na tuna, na fasa yake, wallahi ba zan yake ka ba. Sai ɗansa Abdullahi ya ce mali fi hadhihi al-harb basiyatun, fa qala ibnu, ya ce shi Zubair ya ce gaskiya ni ban ga cewa wannan yaƙin ya dace a yi shi ba. Sai ɗansa ya ce qad harajta ala basiratin, ka fito bisa ka san me kake, walakin naka ra'aita rayat ibn Abi, da kaga tutocin dan Abu Talib dai, ka san cewa ƙarƙashin tutocin nan akwai mutuwa, shine tsoro ya kama ka yanzu. Da ne ke ga uba wannan, da ke ga ubansa yana jin tsoro. Ce wai idan tururuwa za ta lalace sai ta fifike, zai ta fifike, in ta fifike ba ta koma gida, ba ta koma gidanta. Fa hafaza wata ar'ada wa gadiba, ya ko fusata shi, ya ci kada fushi har yayi ta makarkata, ya ce kai ɗin nan tir da kai Allah wadanka, ya ce na yi rantsuwa da ni da shi, na ce wallahi ba zan yaƙe ka ba.
Ala uqatilu? Fa qala ibnuhu kaffir an yaminika, baba kai kafara ka yake shi. Sai yanta wani bawan sa ana ce mashi Sarjis, sai ya yanta shi. Wa kana Aliyun qala liz-Zubair atadum minni dam Uthman wa anta qataltahu? Sai ce ma Zubairu, yanzu kai ne zaka nemi jinin Usman alhali kai ka kashe shi, kana cikin wanda suka taimaka aka kashe shi. Sallallahu ala ashaddina alaihi al-yawma ma yakrahu. Da ni da kai wanda duke da hannu wurin kashe Usman, Allah ya sallada mai abin da bai so. Magana ta kare. Kala sai ce bin cikin talhisin abin da suka tattauna, kharaja Zubairu ala farasin alaihi salam, faqila ali hadha Zubair? Qala amma innahu ahar rajulaini. Da aka ce ai ga Zubairu nan ya fito, sai ce wannan ya fi dan dama dama. Zakara billahi an yakun idza zukira billahi ay zakara, in aka tuna mai Allah yakan dan kariyo, yakan kariyo. Wa kharaja Dalha, sai Dalha ya fito. Fa kharaja ila ma Ali, sai Ali ya fito. Fadana minhum, ya kusance su har sai da kawunan dokunan su suka saba da juna saboda tsananin kusanci. Sai Ali ya ce la'amri da kad adattu ma silahan wa khailan wa rijalan, na ga kun tanadi dawakai da mutane da makamai. In kuntum adattu ma inda Allah udran, in kuma kun tanadi uzuri wurin Allah, fattaki Allah, to ku ji tsoron Allah. Wala takuna kallati naqada ghazalaha min ba'di quwwatin ankafa, kar ku zama kamar wannan mahaukaci da take bayan gari, in ta yi saka ta yi saka, bayan ta gama sai ta warware shi, ta ciccire ta ciccire kuma ta saki. Kar ku zama kamar haka nan. Wato kun yi aikin kirki ku dawo ku wanda yake na asha. Ni ba dan uwanku ba ne a cikin addini, dan me za ku halasta jini na? Na yi muku wani abu ne? Sai Dalha ya ce allaftan nasu ala Usman, kai ka tunzura mutane aka kashe Usman. Sai Imam Ali ya ce yawma idhin yuwafihim Allahu dinahum al-haqq wa ya'lamuna anna Allaha huwa al-haqqul mubin. Ya Dalha, tadarubu ibn Usman, kai kake neman jinin Usman, fala ana Allahu qatalta Usman, Allah ya tsine ma wanda suka kashe Usman, inji Imam Ali. Ya Zubairu, atadhkuru yawma mararta ma'a Rasulillah, ka tuna lokacin da ka wuce tare da manzon Allah fi bani ganamin, fa nazara ilayya, manzon Allah ya kalle ni, fa ba ya dariya, wa da yakun ne dariya ne masa dariya. Fa qultu, ya ce la ya kai, fa qulta kace la ya ga ibn Abi Talib zahahu, ai dan Abi Talib baya barin takamarsa da tinkafansa. Fa qala laka ya Rasulullah, sai manzon Allah ya ce maka sa shiru, innahu laysa bihi zahaw, ba tunƙaho yake ba, wala tuqatilannahu wa anta lahu zalimun, zaka yake shi kana azzalimi, zaka yake shi kana azzalimi. To haka dai haka suka yi magana, sai kowa ya rabu da kowa. Fa qala Allahumma na'am, ya ce na tuna, law zakartu ma sirtu masiri hadha, da ka a ce tun can na tuna da ban zo nan ba, la uqatiluka abada, wala ba zan yake ka ba. Fan sarafa Aliyu ila ashabi, sai Imam Ali kuma wurin jama'arsa. Fa qala ce amma Zubair fa qad ada ahad Allah alla yuqatilukum, Zubair ya kariyo ya ce shi ba zai yaki ba. ورجع زبير إلى عائشة، زبير يقوم أم المؤمنين عائشة، فقال لها عائشة ما كنت في موطن منذ عقلت إلا وأنا أعرف فيه أمري غير موطني هذا. Wannan magana tana da muhimmanci. Yace tun da na hankali na zama mutum ban taɓa yin wani abin da na yi hankali na a bace ba sai yanzu. Wato shubha wani lokaci sai kan mutum ya rikice, ya rasa menene daidai ne ba daidai ba, ya taɓa giba, sai daga baya ya gane ya dawo kan daidai. An lura da wannan magana? Mun sha fama da irin wannan yadda wariya yau ce ai ba daidai ake ba, an yi kaza an yi kaza, sai mutum ya tafi. Yanzu daga baya akwai wanda ya shi ya confirm shi ya dawo, yanzu ana nana komai da shi. Akwai wanda su kuma suke cewa suna son su dawo amma su ba su san yadda za a kalle su ba, mutane wasu ma su wato su ne ke da kuskure. So dai mutum zai ɗauki matsaya ya ga cewa ita ce daidai, ya kafe ya ta rigima, sai tafiya ce tafiya zai gano ba daidai yake ba. Shubha kenan, wannan kace shubha a addini, sai wanda Allah ya kiyaye. Yace tun da mai hankali ba ruɗe ba sai in ba wannan mahallin ba. Sai Ummul Mu'minin ta ce to me kake so yanzu kai, ya za a yi? Sai ce ni tafiya ta bani. Sai ɗansa Abdullahi ya ce mashi jama'ata hadaini al-gharain hatta idza hadatha ba'dhum li ba'd aradta an tatrukum, ka tattaro rundunoni sai yanzu kaga tsagoma sai ka gudu, kana jin tsoro kenan.
Sai ce ai na ya rantsuwa. Sai ce kai kafara. Sai kira wani yaron sa ana ce shi Makhul, sai yan tashi. Wannan shine riwaya ta akan wannan. A cikin Murujin Zahabi na Mas'udi, Imam Ali ya fito bi nafsihi, shi kansa, hasiran, ba kwalkwali ba sulki ba komi, ala bagalata Rasulullah, bisa taguwar manzon Allah, la silaha ma ko takobi babu. Fanada ya ce ya Zubair ukhruj ilayya, Zubair fito. Fa kharaja shakan silahu, ya fito cikin shirin yaki. Fakirin da Aisha, aka ce ma Ummul Mu'minin Aisha, ga Ali nan ya zo ranzo yana kiran Zubairu. Fakala ta ce wa har ba ku bi Asma, kai co za a kashe dan Asma'u, ɗan uwata, dan ƴan uwata ne za a kashe, za a kashe, ta san in Ali ya zo an gama. Fakila la, sai aka ce inna aliyan asirun, a ai alin bai zo da makami ba, ba ma komi jikinsa, haka nan ya zo hannu biyu. Faɗa ma annasi, hankalin ya kwanta. Wa ata naka kullum kullu wahidin min sahibu, suka dinga runguma junan suna barka barka, Ali bai zo da makami ba. فقال له علي ويحك يا زبير ما الذي أخرجك؟ Me fito da kai? Ai ce damu Usman, jinin Usman. Qala qatala Allahu aulana bi dam Usman, dake da jinin Usman a hannunsa da ni da kai Allah kashe shi. Baka tuna ba? Sai ya gaya mai wannan hadisi. Sai ce astaghfirullah, da na tuna da ban fito ba. Yace ya Zubair irji, ka koma. Sai ce ya ko zan koma, kai fa arji'u wa qalta qatal harqata al baqad, gashi an shata daga. Hadha wallahi al-aru alladhi la yughsir, ai in na koma kuma abun kunya ya tabbata, an yi abun kunya. Fa qala, sai ce mashi ya Zubairu irji bil ari, ka koma ka tafi gida da abun kunya, kamun ka hada abun kunya da shiga wuta. Sai Zubairu ya koma yana cewa eh na zaɓi abun kunya da in shiga abun. Sai dan ɗansa ya ce baba in ka taɓa yana ruwa ka bar mu. Sai ce ai baban Hassan, Ali ya tuna man da wani abun da na manta. Fakala ce la wallahi ba haka ba ne baba, kai dai kaga ta kuba ka gudu. Fa innaha iwalun, dogayen takuba masu kaifi, tarmiha fitun anjadun, da matasan da ke riƙe da su zaratan matasa. Faqala Zubair ma laka akhadaka Allah, Allah wadaranka min waladin, Allah wadan wannan da ma asha maka, kai dai da isa ne, kai dai tauraro wanda wufiya ne, ma asha maka. Qala walakinni dhakartu ma ansanihi ad-dahr, wallahi ya tuna min abin da na manta tsawon lokaci. Fa khatartu al-ara ala an-nar, to na zaɓi in ji kunya da in shiga wuta. Afa bil jubni tu'ayyirni, zaka ce ina jin tsoro ni? La aballaka, ka ci hakan ka ci haka gabanka. Sai ta burma masa zagi. Thumma amala sinanahu wa shadda fi maimana, sai ta da mashin sa haka ya zuba a guje ta samma rundunar Imam Ali ɓangaren dama, yake ana kasa yaki kashi uku, kalbin nan kalbu tsakiya, maimana da maisara. Yau wato haka ake kasa yaki din. Akwai ma kuma wanda su kuma suna nan suna jira. Sai Ali ya ce afriju da suka ya ta sama rundunar, sai Imam Ali ya ce ku rushe, ku buɗe hanya. Sai suka buɗe hanya. Faqad haju ya ce ku buɗe hanya, sun tungura shi, sun tungura shi. Sai suka buɗe. Sannan sai ya dawo ta sama ɓangaren hagu, sannan ya dawo ta sama tsakiya, kalbu kenan. Sai ya dawo ya ce madan matsoraci zai yi wannan, matsoraci zai yi wannan. Sannan sai ya kama hanya ya je wani kwari ana ce mata Wadi Siba. A Hanafi na Kaisin yana gefe, shi kuma yana kallo, shi bai shiga faɗan, bai shiga nan ba, bai shiga nan ba. Fata hu atin faqala ce haza Zubair, wace ga Zubair can yana wucewa kuwa. Faqala ma asma'u bi, ce na ruwana da shi. Wa kar jama'a bayyana fi atina ya ci taro rundunoni tsakanin al'umma za a yaki. Ya tafi gidansa lafiya. Wanda ya kawo na min Bani Tamimin fasarwa ilaihi Amr bin Jurmuz. Sai wasu jama'a suka ware suka bi shi su ga menene. Sai wani sunansa Amr bin Jurmuz sai ya riga su wajen shi. Ya sauko da kan dokinsa, ya yi alwala zai kabar sallah.
Fa qala, sai Amr bin al-Jurmuz ya ce ata ummuni aw ummuka, kai za ka yi limanci ko ni zan yi limanci? Sai ce fa amma fa Zubair, sai ce ka aka Zubairu ya limanci. Sai Zubairu ya shiga gaba ya limanci, yana cikin sallah sai ya kashe shi, kashe Zubairu, shikenan, shikenan. Sai mutumin nan sai ya ɗauko takobin Zubairu sai ya kawo mai Imamu Ali, sai ce wala ma kana Ibnu Safiya jabana wala la'ima walakin al hina wa masara rasul. Nace a'a, da ya kawo takobin sai ya ce dan Safiya ba matsoraci ba ne, ba kuma mutumin kawai ba ne, amma dai ya zaɓi wannan mummunan mutuwa ɗin kuma. Sai ya karɓi takobin ya girgiza ya girgiza, ya ce saifun ɗalama jala bihi karba an wajhi rasulillah. Wannan takobin da yawa Zubairu ya kwaranye ma annabi bakin ciki da shi. Hatta hakan Imamu Ali bai ganin shi a matsayin ga abin da yayi. Hatta hakan yana nema masa uzuri, hatta hakan yana neman masa uzuri. Saboda mutum wai mutum ya samu rauni, ƙarƙashin cikin mu ana wannan mai kama da wannan, in ka ga mutum ya samu rauni ba sai a ta caccaka shi har sai ya kudu, maimakon a jawo shi a lallashe shi a ba shi uzuri a kwatanta mishi, ba sai a tunkuɗa mutum sai ka mutu. In mutum ya samu rauni ko ya samu shubha sai a tunkuɗa shi waje, sai a tunkuɗa shi, a yi ta mai maganganu, a yi ta caccaka shi, a yi ta nuna kyarar shi, a yi ta nuna masa wariya. Maimakon a jawo shi a riƙa mai addu'a, ana kwatanta mashi, ana lallashin shi har ya Allah ya sa wannan shubha ta warware masa, ya dawo kan tafarki. In ya bar wannan shige ina wata kuma ina zaya. Wasu ne fa daga wasu wurare suke baruwa suna zuwa, daga wasu kungiyoyi, daga wasu jam'iyyu, daga wasu, suna ganin cewa nan ne gaskiya, suna baruwa suna zuwa. Kuma wannan ƙoƙarin sai ya kora, sai an fitar da mutum. Amma kun ga wannan hatta halin da ake ciki, wannan ya ji ya ɗauko takobi yana ganin yayi jarumtaka, ya kashe ma Ali makiyansa. Imam Ali ya ce ba mutumin banza ba ne. Ya girgiza takobin, ya ce wannan takobin da yawa yayi ma annabi bakin ciki da shi. Sai ya ce to ya Amir Mu'minin, ba ni ladata. Sai Imam Amir Mu'minin ne ya ce mashi ladarka shine hadisin annabi. Me kaji annabi ya faɗi game da Zubairu? Ko baka sani ba? Ya ce to gaya mani. Ya ce qatilun ibn Safiya fi nar, wanda dai kashe dan Safiya dan wuta ne, shine ladarka. Kamata a fahimci addini, fahimci addini, dai ne addini da ka haba jama'a. Shi wannan Amr bin Jumh saboda ya yadda ci gashi tabbatacce yanzu shi dan wuta ne, ya tabbata shi dan wuta ne yanzu. Saboda haka ranar da aka je Nahrawan sai ya shiga rundunar makiya Imamu Ali, ya yaƙi Imamu Ali, sai aka kashe shi nan. Cin ya taka banban akan mutuncin mutane, in ba haka ba laki zai kawo mutum. Kai ta kanka ne, kai ka samu ka tsira, kai ka samu ka ga ka tsira. To shi ma Talha ya samu nasa rabon. Yace haka za inta har hayatu al-amir al-awwal lil jaysh ummul mu'minin, cikin manyan komandodin ummul mu'minin guda biyu, ɗaya yanzu ya tafi. Thumma safat al-imaratu al-jaysh li ibn ammi, yanzu Talha ya zama shi kadai ba mai ja da shi. Qala Ibn Asakir wa ba'atha Ali ila Talha an al-qani, sai kuma Imam Amir Mu'minin ya aika ma Talha ya ce ka zo mu haɗu, ina so mai magana. Wanda kyau sai suka haɗu, sai ce mashi unshiduka Allah, ina gama ka da Allah, asamaita Rasulullah ya kula, kaji manzon Allah na cewa man kuntu maulahu fa aliyun maulahu, kaji wannan magana? Allahumma wali man walahu wa adi man adahu, kaji wannan magana manzon Allah ya faɗa, wanda duk ni shugabansa ne, Ali ne shugabansa yanzu. Allah ka koyi bayan wanda ya goyi bayansa, kai gaba da wanda ya gaba da shi. Kaji? Yace na'am na ji. Yace to bale matuƙa dan me zaka zo ka yaƙe ni? Me yasa zaka yaƙe ni? Sannan kuma Imam Ali ce me yasa ka fito ji ita bi ursi Rasulullah, ka fito da matan manzon Allah, Tuqatil biha, kana ka kai garkuwa da ita, kana yaki. Wa habbata ursaka fi baiti fil baiti, ka koyi matarka gida. Amma baya atini, baka mana mubaya'a ba. Kada ya ce bai'atuka ala unqil lajaj, ina yi maka mubaya'a, amma dai ko da ne maka mubaya'a da takobi na a rataye, ina shirin ko me zai faru ya faru. To sai yake nan a cikin ruwayan Ibn Asakir da Zahabi daga Abin Raja, ya ce na ga Dalha bisa abin hawarsa yana cewa ya ayyuhan nasu ansitu ansitu, ku yi shiru ku shiru. Wa ja'alu yarkabuna, sai mutane suka riƙa kaɗa shi dama da hagu, ba ma sauraron shi, wala yansutunahu, ba sauraron shi. Fakala ya ce uffin firashin nar wa za'a bi tamai, tir da wannan firashi ne kaman bilbilu, bilbilu ko ake ce masa wannan mai tashi yana yawo cikin haske, ka san bai da direction, ko ina bugawa yake, in filfilo dubu ya haɗu ko da inda yake sa gabansa, to haka suka zama masa yana sai da zai da su. Sannan sai ya kira ya ce ya ibadallah, ya bayan Allah, isbiru, ku yi haƙuri, fa inna sabra wa zafar qarinani, da haƙuri da nasara tare suke. Wa inna ajra sabirin kathirin, ladan masu haƙuri mai yawa ce. Wa inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Saboda ya riga ya tafi, ya riga ya tafi, shubuhat kan ya rikici, ƙwaƙwalwa ta rikici, hasada ta rufe, mulki kawai ya zari. Ya ce shi wannan cikin sanadinsa ya ce na wuce Dalha tare da wata jama'a suna yaƙi, dukkan su an raunata su, wa kaffarakum nasu, mutane sun rinjaye su, fara'aitu jari'an, na gan shi shi ma an raunata shi, ga takobi, mutanen su suna watsewa, mutum biyu su nan, mutum uku su nan, sun ga cewa ba ci. Wa ana asma'uhu wa huwa yaqulu, ina jin shi yana cewa ibadallahi sabra sabra, ai haƙuri ai haƙuri, fa inna ba'da sabr nasr, bayan haƙuri sai nasara, wal ajr sai lada, lada lada suke nema wurin Allah, wurin yaka annabi, yaka Ali, yaka annabi ne. Falamma ishtabakat al harb, da yaki ya rincaɓe, sai Marwan ya ce la adlabu bi sahari ba'da al yawm. Marwan bin al-Hakam, wannan dai wanda kuma da zaka wanda manzo Allah ya la'anci mahaifinsa yana cikin cikinsa, Hakam ibn al-As bin Wa'il, sai ce duk fansar da muke so mu ɗauka jikin wannan take, sai yaron Dalha ya ce shi za mu ɗauki fansa kansa. Sun marama sai ya harba masa kibiya, fa asaba rukubatahu, sai ya same shi ga gwiwa, fa mara kaddamu, sai jini ta kwarara, bai tsaya ba har kenan, hatta mata, sai Dalha ya mutu. ولا يختلف العلماء الثقات في أن مروان قتل طلحة يومئذ وكان في حزبه. Dukkan malaman tarihi sun haɗu cewa Marwan shi ya kashe Talha. Wannan kenan. Kana Marwan ma Talha fil khayli, suna tattare a cikin dawakan nan, fara'a furja, sai ga yar kafa zuwa ga wannan, shi Talha ya bar wata yar kafa zuwa ga jikinsa, sulkiya inda wata ƙofa, fakatalahu, sai kashe shi. Falamma ra'an kishafan nasa na Dalha waqifan faqala wallahi ina dama Usman inda haba. Da yaga mutane sun zura mashi ido, zai ce wallahi jinin Usman bai yana kan wannan mutumin, saboda ya samu uzurin kashe shi. Wallahi ina dama Usman inda haba, huwa kana ashadda an-nas alaihi, ya fi kowa tsananin a kashe shi. Wa ma adalu ba asaran ba da ainin, bana neman abin da ban gani ba, alhali ga abin da na gani, na san kuma shi yayi. Fa wa lahu samu fa qadara, sai ya sa mace kibiya harbe shi, sai ya mutu. Sai waiwayo zuwa ga Abana ibn Usman, dan dan Usman Ibn Affan, Abana ake ce masa. Sai waiwayo fa kala shi da karkafaituka a hada ƙasar abika, na kashe maka ɗaya daga cikin wanda suka kashe babanka, na isar maka. Wa Ibn Asam tafsil qatl Talha, shi abin nan Ibn Asam ya rawaito abin nan tafsili, wato filla filla. Qala Marwan li gulami inni la ajab min Talha fa innahu lam yakun ashadda minhu ala Uthman. Marwan ya ce ina mamakin Talha, ya zaki sai an ɗau jinin Usman, alhali jinin na wuyansa. Faqad kana yuharru a'da'ahu wa yas'a hafifan fi iraqati damihi, shine yake ba dare ba rana yana ta son sai an kashe Usman. Ya da sa'ara hukumar biya zo yana neman fansa.
Uridu an armiyahu wa uriha almuslimin, bari in kashe shi in hutar da musulmi, duk ma yaƙin a fasa shikenan. Kuma shi yana cikin wanda suke gaddama a yaƙin, amma sun ga ba riba. Tun dama haka nan ne, in dai gaskiya ta raba ku, to ƙarya ku ba za ta kare ku da komai ba illa ƙara tarwatsi ba. Eh mana, sai ce ma bawansa halbashi, in ka harbe shi na yanta ka. Fa fa'ala, sai ya fito da kibiya ya harbe shi, shikenan. Khudni ila zilli fa la ara huna, fa sai Talha ce ku kai ni inuwa. Sai aka ce ai nan ba inuwa. Fa qala Talha ce subhanallah, la ara fi Quraish al-yawma hadi'a daman minni, cikin Quraish na fi kowa walakanta jini yau, yanzu ni ba wanda zai taimake ni, wala adrani man ramani, ba ma san waye harbe ni ba. Wa kana amrullahi qadaran maqdura, Allah ya kaddara haka za ta faru. Ya sai sannan ya san akwai Allah din. Mada'ini ya ce da Talha ya juya yana neman inda zai tsuguna, yana ce ma wanda suke kusa da shi min ashabi Ali, jama'an Imam Ali, ana Talha man yujiruni yukarriruha. Duk sai daga wanda daga cikin mutanen Imam Ali sai ce ni ne Talha, wa zai ɗauke ni ya kusa da ni ya kai ni inuwa. Haka yake ta tai. Thumma mata, sai ya mutu, wa dafanu, su ƙarfe shi nan. Shikenan. Kutila amiru jaishi Ummul mu'minin, an kashe ɗaya daga cikin zaratan masu neman shugabanci da suke tare da Ummul mu'minina. Walam yu'athir zalika fi nufus jaysha, amma da rundunan nan ta yaki, tunda Ummul mu'minin tana da tasiri, to ba ta yi rauni ba ko gezau. Fakar kana aljamal rayatun, wannan raƙumi shine tutar su, duk inda raƙumin ya nufa nan suke tafiya. Fasada iltifafu hawlahu, suka ƙara dandazo, wasta matu dunahu, suka mutu, sai sun mutu sannan aka sha raƙumin ko wanda ke kan raƙumin. Washtadda harbu draman, yaƙi yarin maci yarin caɓe. Kuma kharaja Ali, sai Imam Ali ya fito, wa qad ta'amma bi imamatin sauda, ya nada wani bakin rawani. Fa abba ashabu, ya tattara jama'ansa. Wa kharajat Ummul mu'min rakiba, ita kuma ummun ta fito akan raƙumi wanda Ya'la ibn Umayya ya sai mata, ita ma ta tattara nata tata rundunar. Wa kana al-jamal liwa'u ahli Basra, shi wannan raƙumin ya zama kamar shine tuta, lam yakun liwa'un gairu, ba tuta sai raƙumi. Wa da Aliyun rayatahu fi awwal al-harb ila ibnihi Muhammad ibn al-Hanafiya, Imam Ali ya ba da tuta ga ɗansa Muhammad dan Hanafiya. Qala Muhammad da fa ilayya abiyar raya, ran nan babana ya bani tuta ranan Jamal din, yawmul Jamal. Wa qala taqaddam, ƙara gaba, fa taqaddamtu, na ƙara gaba, hatta lam ajid maqaddaman illa ala ruhi, duk sanda na ƙara gaba sai in ga na yi kusa da masu. Imam Ali ce ƙara gaba na ce maka, ya ce babu ba inda zan ƙara kusa kuma. Fatanawar raya min yadi, karɓa ya karɓa tuta. La adri man huwa, ban san wa ya karɓi tutan nan ba. Fa na zafa ilahi abi, sai daga baba ne a shi. Wa kana Ka'ab bin Suwar yawm al-jamal akhidhan bi khudami jamal Aisha. Shi kuma Suwar bin ne binan Ka'ab bin Suwar shine ke riƙe da ragaman wannan raƙumi, shi ke gaba yana riƙe da ragama na Ummul Mu'minina, ragaman raƙuminta. Wa fi unqihi musabanan, kuma ya daura Alqur'ani ya rataya ga wuyansa. Wa fi yadihi asan, da hannunsa ga sanda. Fa ja'ahu samu garbin faqatala, sai kibiya ta fito, ba a san ta inda ta fito ba, ta harbe shi ya mutu. Asalan ma shi bai da niyan ya shiga yaki din, kamar yadda ruwaya ta nuna. Kamar yadda ruwaya ta nuna, Ka'ab bin Suwar lokacin da Talha da Zubair da Aisha suka zo Basra, ya shiga gidansa, ya sa aka liƙe ƙofar ɗakin ma, aka bar taga, ana tura masa abinci tana tura masa abinci. Waje ala fihi quwwatan, ya bar ya taga, yunawulu min ta'amu wa sharabuhu, sai ta zalil lil fitna, dan dai kai shiga cikin fitinan nan. Fakila da Aisha, sai aka ce ma Aisha, inna Ka'ab bin Suwar in kharaja ma'aki lam yatakhallab min al-azd ahad. Banu Azd suna da yawa, shine su ne kabilarsa, in ya zo wurin nan to duk mutanen Banu Azd za su goyi bayan ki. Faraki ba, sai ta hau abun hawa ta je gida, ta isti ta yi masa magana. Falam yujib hayi shiru, ya ƙyale ta. Faqala, ta ce, ya Ka'abu, alastu ummaka, ni ba uwarka bace da nasin Alqur'ani, wa azwajuhu ummahatuhum, ni ba uwarka bace, wali alayka haqqun, ina da haƙi akan ka. Fa kallama, dole sai magana, sai magana.
Sai ya magantu. Wannan kenan. Faqala Talha wa Zubair: ya ummul mu'minin, in qa'ada anna Ka'abu, in dai bai fito ba Ka'abu ɗin nan, to duk Banu Ka'abu ba za su fito ba. Saboda haka ki je da kanki. To shine ta bi wannan hanya din. Wa zahabat ila Ka'ab, kuma shine alƙali a lokacin a Basra. Mubarrad ya ce ranan nan an kashe ƴan uwan Ka'abu guda uku, wata ruwaya masu huɗu, rataye, shi yana rataye da Alƙur'ani. Faja'at ummu hatta waqafat alaihim, mahaifiyarsa ta zo ta tsaya a kansu, ta rera baitoci: ya aini judi bi dam'i sirbin ala fatiyatin min khiyar al-arabi wa ma lahum ghayru hin nufus ayyum amirin Quraishin galab ko gudun. Wa akhadha al-hudama Abdurrahman bin Attab, sai wani ya zo sunan shi Abdurrahman bin Attab, ya kama ragamar raƙumin Ummul Mu'minina, fa kuɗi hadiya da aka datsa hannu, wa kutil, aka kashe shi. Sai wani ya zo, wa akhadha al-hudama al-jamal da sakuna min Quraish, mutum 70 ɗaya bayan ɗaya sai da aka kashe su. Wannan ya zo ya kama a kashe, wannan ya zo ya kama a kashe, wannan ya zo ya kama a kashe. Kutulul jami'a, duk an kashe su. Walam yakun ya'khudhu al-hudama al-jamal ahad illa salat nafsu, duk wanda ya kama kaman ransa kaman wato ɗigar ruwa ya fice. Sai Banu Najiya suka zo, su ma suka jera, wannan ya ɗauka, wannan ya ɗauka, wannan ya ɗauka, duk wanda ya ɗauka sai an kashe shi. In wanda ya kama raƙumin, sai Ummul ta ce: wane ne ko su wane ne? Sai ta ce: mu ne su wane. Sai ta ce masu: sabran ya Bani Najiya, ku haƙuri, ku haƙuri, fa inni a'rifukum shama'ila Quraish, na san ku ko Qurayshawan asali ne. Qalu wa Banu Najiya mad'un fi nasabihim ila Quraish, alhali Banu Najiya ɗin nan ana zundan nasabar su da Qurayshawa, ba tabbatattu ba ne, amma sai ta ranar sai ta gyara nasaba din, ce na san ku cikin Qurayshawa fitattu ne. Fa qutilu hawla, duk su aka kashe su baki ɗaya. Sai Banu Dubba suka zo suka kama, Banu Dubba suka zo suka kama, wanda su suka fi kowa sadaukantaka a cikin mutanen. Wa qutil isnayn min jayshi Ali, thumma raja'a ila al-Khutami, suka kashe, aka kashe mutum biyu daga cikin rundunar Imam Ali. Thumma arada an yakhruja da dabil birazi, fa qala li az: ya ma'ashar al-azd, innakum qaumun lakum haya'un wa ba'sun, wa inni watartu al-qauma wa hum qatili, wa hadhihi ummukum nasruha dinun wa khidla uququm. Sai wanda daga cikin su ya ce: ku fito ku taimaki wannan baiwar Allah, taimakon ta addini ne, rashin taimaka mata saban Allah ne. Ya fito ya yi mubaraza, aka kashe shi. Sannan sai Amr bin Yathribi, Amr bin Yathribi yuhaddidu qaumahu yawm al-jamal wa ta'arrul qudama. Sannan sai suka zo suka kama shi, Amr ya zo shi ke tunzura mutanensa, suka riƙa mai gurbi, wannan ya kama a kashe, wannan ya kama a kashe, wannan ya kama a kashe, haka suka dai. Amma suna waƙa suna cewa: nahnu Banu Dibba la nafirru hatta nara jamajiman takhur يخر من هل ألق المحمر، يا أمنا يا عيش لن تراعى كل بنيك بطل شجاع، يا أمنا يا زوجة النبي يا زوجة المبارك المهدي. Suna waƙa suna kira da kansu. Rannan an kashe masu mutum 40 ɗaya bayan ɗaya. Ummul Mu'minin tana cikin wannan sansanin tsaye. Wa qala Aisha: ma zala jamali mu'tadilan hatta faqatu aswata Bani Dabba. Take ba da labari daga baya, ta ce raƙumi na tsaye yake da ban samu ya fara girgida ba sai da aka kashe Banu Dabba, sannan na daina jin sautin su, sannan raƙumi na ya fara rawa. Aka ce da Banu Dabba da Bani Af sun zagaye Ummul Mu'minina, sun zagaye Ummul Mu'minina, suna ɗiba bayan gidan raƙumin. In raƙumin ya bayan gida, sai su riƙa ɗiba suna ɓamɓarewa, suna shaƙawa, suna cewa bayan gidan raƙumin Ummul Mu'minina. Fitina ta fitina, in mutum ya fitina kullum sai ƙara shiga rami. Ya ku zo na ba'aral jamali, bayan gidan suke ɗauka, bai ku tuna su ɓamɓara shi, wai shumuna suna sunsunawa, wai kuna suna cewa: ba'aru jamal ummina rihuhu rihul miski, wai kamshin almiski ma yake. Ban ko ce da ne mai da hankalin suna jin kamshin almiski. Allah fa nan fitina ce fitina sun makanci. Madani ya ce na ga wani mutum da cirarren kunne.
Na ga an cire masa kunne. Na ce, kai ko bawan Allah, me ya cire maka kunne? Sai ce, ai ranar Jamal ne. Na fito ina duba waɗanda aka karkashe, sai na ga wani mutum yana sadda kansa kasa yana ɗagawa, yana sadda kansa yana ɗagawa. Na ce, subhanallahi, me ya same ka? Sai ya ce, bari ai kaji kaji. Sai ya rera wasu 'yan baitoci. Daga cikin baitin da yake lokaci na tafiya in samu wurin tsayawa, daga cikin baitin ya ce, ana bani Taym ibn Murrata shiqwatan wa hal taymu illa a'budun wa ima'u. Mun bi Bani Taym, wato mun bi Ummul Mu'minin, ita daga Bani Taym take. Mun bi Bani Taym shiqwatan saboda tabewa. Wa hal taymu illa a'budun wa ima'u. Banu Taymu fa bayi ne, mazansu da matansu bayi ne. Wannan wani karatun ne na daban, radda ta kama kuji kuji asalin su Banu Taimi, kabilan shi halifa na farko, Banu Taimi ko koji. Shi ya sanya lokacin da suka halifanci din, wasu da yawa ba su yadda ba, sai suna cewa, me zai sa ku kai halifancin manzon Allah gidan mafi kaskancin gidaje? Saboda wannan magana ne, saboda ana zundan su. Kamar shi ma ɗayan gidan, shi ma haka nan, shi ma ɗayan gidan, shi ma ɗayan gidan, shi kuma. To shi kenan dai, ba mu ci gaba dai, ba wannan karatu mu. Sai ce, me yasa kake faɗin wannan? Gashi zaka mutu, ka ce la ilaha illallah. Sai ce mashi, ya bin Allah kana ya dan to shikenan, mashiriri za mu ce to a sassafta ko ya dan mashiriri ciya iya ya tabar bil inda mutu, ni ne zaka ce ina jin tsoron in mutu, haka ce mana in ce la ilaha illallah. In ce zai na tafi na ƙyale shi. Da na tafi na ƙyale shi, ya ga ba zan taimake shi ba, sai ya ce, ya kira ni da ƙarfi, kai kai ba Allah, dawo. Sai ya dawo, ya ce, kudu ne kusa, zo kusa, wala ke ni shahada, ka ce in ce la ilaha illallah, to ga ya man ya zan ci. Fasirta ne ce, ni kuma sai na tafi. Falamma qarutu minhu istadnani, da rage sai ce mana, ai kunne na nauyi ba rage, sai kama ko kusa. Sun malta kama umin, sai kama kunnen ya cire. Shedani fa za ka bi ya canye kunna. Maimakon la ilaha illallah wace sai kullum ci ne mashi maliki yi. Ka gane ko wani ne ce shi Umar bin Wahab bin al-Ahlabi ne Abdulbi makhdu'ul mar'ati, wanda mace ta yaudare shi, wanda mace ta yaudare shi, allati aradat an takuna amiratal mu'minina, mace da ta zo ta zama ita ce amirul mu'minina, wanda ta ruɗe shi dai shi ne cire mana kunne. Kagari insha Allah ina ganin kila nan za mu samu wuri mu tsaya ko insha Allah. Kai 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 kai, ba daɗi Allah, ba daɗi, ba daɗi, amma ya aka iya tarihin kenan. Idan ba haka ba, yadda mutum zai gane menene daidai ne ke ba daidai ba. Kuma duk an rufe da mutane an ce kar a faɗa, wai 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 kafa amma shajara bainahum. To idan an kafa amma shajara bainahum, yaushe za ka san mai gaskiya, yaushe za ka zama da gaskiya? Shi kuma wannan addinin an gina shi bisa basira. Kul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin. Kace wannan addinin Ubangiji na ina kira bisa basira, ido buɗe. To yaushe za ka samu basira ɗin? Wannan kuma su ne sahabban radiyallahu anhum, wanda aka fake da su ana ta abin da aka ga dama, aka fake da su. Shi sun mai da su aka kirkiri mazhaban tauhidi daban, aka kirkiri mazhaban ibada daban, mazhaban adaba daban, mazhaban komi aka birkita addinin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Aka ma suranta, ka bincika hadisai ka gani. Ba an ce manzon Allah yana bawali daga tsaye ba? Wai suna biye da shi, sai je wata wurin wani juji, sai ya tsaya nan ya bawali, sai mutane suna kallon shi tsaye.
Ba an ce yana fara cinyoyinsa ba, duk ga sunan. Wai wata rana ma wai fara cinyoyinsa, sai Ummul Mu'minin ta da kai da cinyoyin kuma a masallaci wai. Don haka ba aka kirkira, aka mutu, aka muzanta annabi, aka muzanta shi. Aka ce ma yana ɗaukar mata yana aza bisa kafaɗa tana kallon masu rawa. Aka ce yana fitowa sallah, duk da wani abu nan ya yi wanka amma bai wanke wannan abun ba da ya taba shi sallah asuba. Aka waka shi na rubuce cikin littafin ana karanta. To wannan kaga su ne ɗan kuka mai jama uwa su zagi. Yanzu idan wani bature la'ananne ya ɗauki biro ko abin zane ya zana ga manzon Allah nan ga juji nan yana bawari daga tsaye, wa ya jama annabi wannan? Su suka jama annabi. Suka ce matansa guda tara ɗin nan, to bayan sallar la'asar in ya shiga wajen su duk sai ya zagaya su, ya biya masu bukatarsu. Sannan kuma bayan sallar asuba duk sai ya zagaya su ya biya masu bukatunsu. To ina raban kwanan da Allah ya ce ya gaya wa mutane a raba kwana? Shi yanzu ba ya fara raban kwana kenan. Kuma shi bai da aiki sai shiga wurin mata. Yanzu in aka ga mata nan sun taru, ga annabi nan ya zo, ga aka yi katun, aka yi zane, da Allah wa ya jama annabi wannan? To ga yana cikin Sahihul Buhari da Sahihul Muslim ana karanta. Duk kuma wannan sahabban ne suka ruɗa abubuwa. Shi yasa sai su goyi bayan ƙarya, saboda dama an gina bisa zalunci. So duk suna tare da kowane azzalimi, suna tare da shi. Azzalimi da arni da musulmi da fasiki da fajiri duk suna tare da shi, da sunan malantaka, da sunan addini. Ka taɓa jin irin wannan? Duk wani fasiki mujrimi suna tare da shi. Su ne kuma malamai, su ake saurare. Shi yasa kun fasa son mabiya mazhaba Ahlul Bait su yi magana, saboda su suke da hujja, su suke da addini sahihi ga hannunsu. La tazlimu wa la tuzlamun, ba sa zalunci, ba su bari a zalunce su. Gashi na ko jiya ne ma nake ga ce wata jarida ko Charlie Hebdo ɗin nan ta sake yin katun da zane na batunci ga manzon Allah. Ba a Faransa ne ko? Eh, a Faransa. Shi yanda shi ke ta yawo. Cin mutunci. Wa ja wannan cin mutuncin? Su ne suka ja, saboda su sun karanta sun gani a cikin littafanmu. Kuma yanzu nan da za mu fito mu ce mu nuna rashin yardan mu, to su za su ba da fatawa kuma su ce mun yi ba daidai ba. Ai annabi ya hana muzahara, a kashe mu kawai, a kashe mu, saboda mun nuna an ci mutuncin annabin mu ji daɗi ba. Kuma sai suka ja cin mutuncin. Ko da ke su ba addini ba ma, har duniya ma ba ta dame su ba. Ai an ƙara man fetur, kowa ya shiru. Ba ƙungiyar kwadago, ba yan adawa, ba yan kishin ƙasa, ba kowa, kowa ya yi kawai. An ƙara man fetur jiya da wutar lantarki, ko kowa ya shiru. Ba mai kyau komi, Allah ya isa.
Ya Ilahi!
Allah ya isa.
Ya Ilahi!
Allah ya takura ma wannan shugaban yadda suka takura ma bayansa. Shiru, ba wanda ya magana, ba malam, ba dan boko, ba dan kishin ƙasa, ba dan kwadago, ba da ina ƙungiyar ɗalibai, ina kaza, ina kaza, ba kowa ya yi kyau. To shi kenan, mu dai ba mu ce gaskiya, ba mu ce ko Allah sauƙi. Sai dai mu ce gwamnati ta ba da kaimi da ta kakkarawa, su kuma mutane ta zauna suna jira. Ya abin da kawai za mu ce kenan, ko Allah sauke ba mu cewa, saboda ba Allah ba ruwan Allah cikin wannan lamarin. In ma akwai dalilin da yasa Allah ya kawo su suka tsokani Allah, ba su suka je suka harbi malam Zakzaky ba, suka kakkashe mutane, suka zubar da jina ne, kuma suna ganin daidai ne, shi Allah sai ya ƙyale. Dan ba mu ce Allah sauke ba. Abinda muke kira shi gwamnati ki ƙara, akwai inda bai gasu ba, ƙara a jujjuya, ba a gasu ba sosai, akwai inda bai gasu ba a ƙara gasawa. Ko kuma ko wannan ku ta jira. Inda zukatan ku sun mutu, Insha Allah.
Salawatu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Ba su damu da addini ba, ba su damu da duniya. Duniya ma ba ta dame su ba, addini bai dame su ba, duniya ma ba ta dame su ba. Cin mutuncin annabi bai dame su ba, duniya da aka taɓa ta su ma ba ta dame su ba. Saboda duka sun mutu. Ai ta koyi mu je zuwa. Na'am.
Kamar yadda
Sai insha Allah.
Sannan
Allahumma ala Muhammad. ربنا اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا في امرنا وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم العذاب وهازم الظالمين وانصرنا عليهم. اللهم انا ندرأ بك من شرورهم ونعوذ بك من شرورهم. نسأل الله وقنا خير من تبنا الكرم وحكمنا في الطيبين الطاهرين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.